ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القضاء، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 26 ga watan Shawwal, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka ta Juma'a a irin wannan lokaci mai albarka. Allah muke roƙo ya yafe mana zunubanmu, ya shiryar da mu ya zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. A daidai irin wannan lokaci da muke yi ma juna nasiha, za mu yi amfani da wannan dama mu tunatar da mu wato kan girman haƙƙin iyaye. Wannan magana ce wacce ba ta ƙarewa cikin shari'ar musulunci. Kamar sati biyu da ya wuce mun yi magana akan haƙƙi na iyaye, to sai hakan ya bayi da lalle ya kamata a ƙara maimaita da kuma faɗaɗa bayani akan abin da ya shafi haƙƙin iyaye, saboda akwai da yawa daga ciki wa'inda ba su fahimci me ake nufi da yi ma iyaye biyayya ba. An yi magana akan yi ma iyaye biyayya, an karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayin Alqur'ani, sai kuma mutum sai ya zo ya zaunar da kai yana kawo maka ƙaran baban shi ko kuma ƙaran maman shi. Kaga wannan bai gane karatun ba, ko ba haka ba ne? Sannan kuma ya zama wato hanya daga cikin hanyoyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi wajen isar da saƙon shi da Allah madaukakin sarki ya dora mishi. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan tar'idi a cikin ba da sako. Magana ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai faɗa sai ya maimaita sau uku, bayan wani lokaci sai ya ƙara maimaitawa, bayan wani lokaci sai ya ƙara maimaitawa. Me yake so a fahimta? Yana so a gane cewa abin da yake iso ya isar abu ne wanda yake da girman gaske. A farko dai, kamar yadda muka sani, uwa da uba ƙofofi ne daga cikin ƙofofin aljanna. Wannan magana ce tabbatata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa mana, ya ce lijannati thamaniyati abwabin, aljanna tana da ƙofofi guda takwas, kamar yadda muka san cewa wuta tana da ƙofofi guda bakwai. Manzala sallam ya ce sab'atun maghluqa, guda bakwai suna kulle, wa babun maftuhu litauba hatta tatlu'u shamsu min nahwihi. An bar ƙofa ƙwara ɗaya a buɗe ko da yaushe, ita ce ƙofar tuba, har sai ranar da rana za ta fito ta yamma ta faɗi ta gabas. Ƙofa ta farko da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ita ce babu salah. Zala ce faman kana min ahli salah du'iya min babis salah. Duk wanda ya kasance sallah ba ta bashi wahala, ta nafila da ta wajibi, to zai shiga aljanna ta babin sallah. Allah ka sa mu shiga aljanna ta wannan ƙofa. Akwai babul jihad, wa man kana min ahli jihad du'iya min babil jihad. Mazala ce duk wanda ya kasance cikin masu jihadi za a kira shi shiga aljanna ta ƙofar jihadi. Allah ka sa muna ciki. Akwai babul Rayyan. Mazala ce wa man kana min ahli siyam du'iya min babir Rayyan. Duk wanda ya kasance azumi na nafila da na farilla baya bashi wahala, zai shiga aljanna, kuma zai shiga ne ta ƙofar Rayyan. Allah ka sa muna ciki. Sannan kuma akwai babu sadaqa. Wa man kana min ahli sadaqa du'iya min babi sadaqa. Manzala ce duk wanda ya kasance cikin masu ba da sadaka ta wajibi da ta farilla ba sa bashi wahala, to zai shiga aljanna ta ƙofar sadaka.
Wannan ƙofofi guda huɗu dukansu sun tabbata ne a cikin Bukhari da Muslim. Sannan akwai babu tawakkul, sannan kuma akwai babu zikir, wanda ya kasance yana mai ambatan Allah ko da yaushe ko ta ina, to Allah madaukakin sarki zai sa shi ya shiga aljanna ta wato ainihin babu zikir, kamar yadda ya zo wato ainihin a hadisin Qais ibn Sa'ad. Sannan kuma akwai babu ta'ibin. Ita babu ta'ibin a hadisin ma da manzala sallallahu alaihi ya faɗa cewa aljanna na da ƙofofi guda takwas. Manzala bayan ya faɗa sai ya keɓe ta da ambato, saboda ita ce ƙofa da tafi kowace ƙofa zama a buɗe. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wa babul maftuhu lit-tauba hatta tadlu shamsu min nahwihi. Sauran guda bakwai suna kulle, amma ƙofar tuba tana nan a buɗe har sai ranar da rana ta fito ta yamma ta kuma faɗi ta gabas. To sai ƙofar da take da alaka da abin da muke magana akai, ita ce ƙofa ta takwas kenan, babu birrul walidaini, babu ƙofar da take magana wato akan bin iyaye. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alwalidu awsatu abwabil janna, wato iyaye su wata ƙofa ce ta tsakiya a cikin aljanna. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka tagomashi, aka tarfa magarinka nono, ka zo duniya ka buɗe idanuwanka guda biyu, ka ga mahaifanka, har Allah ya sa ka mallaki hankalinka, to yanzu ga wata ƙofa nan a gabanka ta shiga aljanna, mukullinta kuma yana hannunka. Abinda ake so shine ka kyautata musu. Menene kyautatawa? Shine ka yi ma mutum abu tun kafin ya nema, ka yi ma mutum abu tun kafin ya ƙosa, ka yi ma mutum abu da girma da arziki. Wannan shi ake ce ma kyautatawa. Lokacin da ya zama wajibi ka ciyar da mahaifanka guda biyu, to kana ciyar da su a lokacin da suka ƙosa, kana ciyar da su a lokacin da suka koka, kana ciyar da su a lokacin da suka nema, to baka shiga masu cikin kyautatawa ba, sai dai za a iya cewa ka shiga cikin wanda suka sauke nauyin da Allah madauki sarki ya dora musu. Sannan abu na biyu shine kyakkyawar mu'amala. Kyakkyawar mu'amala, malamai suka ce shine ka ajiye kowa a matsayin da Allah madaukakin sarki ya ajiye shi. Idan mutum ya zai kyautu ya girmama wanda yake gaba da shi a shekaru, zai kyautu ya girmama wanda yake gaba da shi a wajen sana'a, ko gaba da shi a wajen aiki, ko gaba da shi a dangi, to babu wanda ya fi kyautatuwa ya girmama kamar wanda suka kawo shi duniya, su ne uwa da uba. To saboda haka wannan shine abu na biyu da ake so mutum ya yi don ya samu mukullin da zai buɗe wannan ƙofa ta shiga aljanna. Sannan abu na uku shine sauke musu fuka-fukai na tausayi. Wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma. Ya zama kana jin tausayin iyayenka, tausayi irin tausayin da wato ainihin mahaifiya take ji na ɗan ƙaramin jariri da ta haifa, ko ma sama da haka idan zai yiwu. Idan kai haka, to yanzu ka samu mukulli da zaka buɗe ƙofa ka shiga aljanna kai tsaye. Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon shiga aljanna ta wannan ƙofar. Uwa da uba, malamai suka ce sun kasance ne kamar rana da wata. Menene dalilin da yasa aka ce uwa da uba sun kasance kamar rana da wata? Annabi Yusuf ya zo ya samu baban shi ya ce ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aituhum li sajidin. Wannan shine mafarkin da yayi a karin farko. Ya ga rana da wata da taurari guda 11 suna yi mishi sujjada. Tunda baban shi annabi ne, sai fahimci akwai wani abu da zai zo a ƙarshen al'amari. Sai ya ce to la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Abin da ya faru ya faru ya faru ya faru har a can ƙarshen sura Allah ya ba mu labari. Allah yake cewa iyayen shi suka shigo, wa qala hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Sai aka fahimci cewa ash-shamsu wal qamar a mafarkin da sayyidina, a mafarkin da Annabi Yusuf yayi shine wato ainihin uwa da uba. Malamai suka ce uwa uba yana kasancewa ne kamar rana akan 'ya'yan shi. Idan kana so ka gane amfanin da mahaifinka ya yi maka a duniya, so ka je ka ga menene masu ilimi suka fitar dangane da amfanin da rana take yi ma ɗan adam a cikin wannan rayuwar da muke ciki na duniya. Rana tana da amfani da yawa. Alal aƙalli idan ka je ka samu scientist za su ce maka Wato production na vitamin D yana yiwuwa ne idan akwai rana. Idan babu rana ba za a same shi ba, kuma idan ba a same shi ba babu rayuwa. Daga cikin amfanin da rana take yi mana, ƙashi da yake ɗauke da naman ɗan adam yana samun wato ainihin support ne idan rana tana haska shi. Da za a zo aje mutum inda babu rana completely, to zai samu wato ainihin matsala. Daga cikin abin da rana take yi ma ɗan adam, tana wato sassaita yanayin shi na rayuwa mai daɗi, sannan tana kare shi daga manya-manyan cututtuka da suke samun wato samuwa ta hanyar abin da ake ce ma microorganism. Sannan daga cikin aikin da rana take mana, akwai bacteria da babu abin da yake kashe ta sai hasken rana, wanda kuma idan bata mutu ba kuma za ta cutar da rayuwar ɗan adam. Hasken rana yana daga cikin abin da yake ƙara sassaita yanayi na baccin ɗan adam. Wanda zai zo ya zauna inda babu rana tsawon lokaci, da zai kwanta zai yi bacci ne mara daɗi. Amma in ka shiga rana ta ɗan gasa ka, kana jin zafi, kana ɗan dojewa, idan ka zo ka kwanta kuma kai bacci, sai ka samu bacci mai daɗi. Sannan rana tana ƙara ma ɗan adam kuzari. Rana tana kare ɗan adam daga cutar kansa. Sannan rana tana hana da wato ɗan adam ya samu abin da ake cewa metabolic syndrome. Wannan na faɗa mana guda 10 daga cikin amfanin da rana suke yi sama da guda 100. Sai aka ɗauki misali saboda kai ka fahimta, musamman mu da muka zuwa ƙarshen duniya da ilimi ya yawaita, sai aka kamanta wannan mahaifin naka da kake gani amfanin shi a wajenka kamar amfanin da rana take yi maka. Mun fahimta ai. Ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. To idan a yanzu a daidai wannan lokaci mun faɗi amfanin rana guda 10, kuma mun san cewa babu shakka a cikin wannan maganar, duk haƙƙin da uba yake da shi to uwa tana da ƙari akan wannan haƙƙin. To ita sai aka siffanta ta da wata. To yaya amfanin wata yake a jikin ɗan adam? Amfanin da wata take yi a rayuwar ɗan adam amfani ne wanda wato ainihin ba za a iya ƙididdige shi ba kuma ba shi da ƙarshe. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki saboda ka fahimta sai wato ainihin siffanta wannan mahaifiyar taka da wato ainihin wata. Shi mahaifi shi ne wanda yake tashi ya sarayar da rayuwar shi da lokacin shi, ya je ya nemo ya kuma kawo maka koda shi bai samu ba. Ita ko mahaifiya ita yake sayar da rayuwarta, ta kula da rayuwarka, ta zama maka asibiti, ta zama maka makaranta, ta zama maka komai. Har wata rana sai kaga kana iya bambance tsakanin hannunka na dama da hannunka na hagu. Ba dai iyayenka sun yi wannan aikin ba da ba za ka iya bambancewa ba. Za ka fahimci haka ga wayanda suka taso tasowa irin ta dabbobi. Za ka ga cewa babu wani abu da suke fahimta, babu abu da suke wato ainihin ganewa. Malamai suka ce wato a cikin ɗan adam akwai wanda Allah yake yi musu alfarma. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa bara'ahu Allah mimma qalu, sai Allah ce wa kana 'inda Allah wajiha. Annabi Musa yana daga cikin masu alfarma a wajen Allah. Sai aka fahimci cewa a cikin adam haka kurin Allah ya ga dama, tunda wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, sai ya yi maka alfarma. Alfarma babba da Allah yake yi ma dan adam bayan baya bashi imani. To wallahi babu kaman ka taso da hankalinka kaga uwaka da ubanka suna da rai. Allah ya yi maka alfarma. Menene dalilin da yasa Allah ya maka alfarma? Saboda a lokacin da ka taso ka ga mahaifanka suna da rai, to lokacin ne zaka ga abin da ake ce ma tausayi da kowace irin ma'ana ta tausayi. Zaka ga soyayya da kowace irin ma'ana ta soyayya. Duk wani hali da zaka shiga a duniya, idan kowa zai juya maka baya ya ce bai fahimce ka ba, zaka samu cewa mahaifanka suna nan a shirye da su fahimce ka, su gane wato ainihin wani yanayi kake ciki. Su iyaye su ne waɗanda suke wato ainihin sarayar da duk abin da ya kamata su mora a matsayinsu na ɗan adam don kai ka samu rayuwa ingantacciya. Shi yasa malamai suke kiransu ash-sham'a, wanda mu idan za mu fassara shi da Hausa sai ka ce wato ainihin kendir. Kendir ne wanda ake kunnawa, amma shi kendir ɗin yana ƙona kanshi, yana kuma ba mutane haske. Ai yanzu an yi sallah kwanakin baya kaɗan da suka wuce. A cikin mu nan da yawa muna da 'ya'ya. Za ka samu mutum yana da yaro 5, yaro 7, ya yi musu kayan sallah, ya yi musu takalman sallah, ya yi musu hulunan sallah da ɗan kwalin sallah da ɗan kunne da sarka, ya yi musu komai. Wani ma ya yi kala biyu biyu, ya yi kala uku uku, amma za ka samu shi ko hula bai sai ma kanshi ba. Kuma idan ya zo ya zauna yana ba mutane labari, sai ka ji ya ce a ai ni na riga na fita. Ba shi da damuwa daidai da misƙalar zarratin. Saboda menene? Yanzu ya zaɓa ya fifita ‘ya'yan shi a kan shi.
Kai da kake saurare na, ka gane fa wannan ita ce soyayyar da mahaifanka suke yi maka. Sun haƙura da abin da su ma za su mora. Shi baya so ya sa hula mai kyau ne? Ko ko baya so ya sa riga mai kyau ne? Ko ko baya so ya sa takalmi mai kyau ne? Wallahi yana so, amma ya fifita ka saboda shi ya zama ashama'a, ya fifita ka yayi maka duk abin da ya kamata, har ma sai ya zo cikin abokai yana faɗin cewa shi ya riga ya fita kunya. Da za a zo a ba mu labari a ce ga wani uba da sallah ya yi ma kanshi kala ɗinki kala biyar, amma yana da 'ya'ya guda biyar bai ɗinka musu komai ba, dukan mu za mu buɗe baki mu ce kai, amma wannan an yi sakaran uba. Amma da kuma za a samu wani uba wanda zai zo ya ma 'ya'yan shi kala ɗinki kala biyar biyar, amma shi bai ma kanshi ko ɗaya ba, sai ka ce kuma wannan uban kirki ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Lalle iyaye suna da matsayi a wajen 'ya'ya in dai 'ya'yan sun girma sun gansu da ransu, saboda sun sadaukar da duk wani abu da suke wato ainihin jin daɗin shi na rayuwa don kai ka taso ka zama ɗan adam, ka zama abin nunawa. Ana ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Mahaifiya za ta zauna ta yi shekara 2 cir tana shayar da ɗanta ga wanda yake so wato ainihin ta cika shayarwa. Wannan aikin ba ƙaramin aiki ba ne. A shekara biyun nan ko kuma abin da ke da kama da haka, ita ce kemis ɗinka, ita ce abin shanka, ita ce abincinka, ita ce temperature na jikinka, ita take sassaita maka yanayi a lokacin zafi ko a lokacin sanyi. Sannan kuma sai Allah ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Shi kuma baba an ɗora mishi ciyarwa, nemo abinci, nemo magani, wajen kwana, kayan da za a sa, iya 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 iyawar shi. Wannan fa aiki ne da Allah madaukakin sarki ya ɗora ma iyaye. Kuma da yawa da yawa zaka samu iyaye sun sauke irin wannan nauyin da Allah madaukakin sarki yake ɗora musu. Idan kana so ka fahimci wato ainihin irin halitta da Allah madaukakin sarki ya yi ma mahaifiyarka, wannan mahaifiyar taka da kake gani, to ka zo ka karanta Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin abin da ya faru tsakanin Fir'auna da Annabi Musa da mahaifiyar shi a cikin suratul Qasas. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahla shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal musrifin. Fir'auna yayi banna, ya raba wato ainihin mutanen kashi biyu. Su wa'innan ana kashe mazaje daga cikin su, ana barin mata da rai, su kuma wancan ba a taba su, ƴan kabilar shi. Allah ya ce yayi banna, amma Allah zai nuna ƙarfin ikon shi. Allah ya ce wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. To yanzu za mu nuna ƙarfin ikon mu, wa'innan da aka raunata a ban ƙasa za mu yi musu tamanni, za mu mai da su zama su za su maye a bayan ƙasa. Wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahum minhum ma kanu yahdharun. Za mu ba su tamkini a ban ƙasa, mu nuna wa fir'auna da mutanen shi gajiyawarsu, su kasa gane me zai faru. To yanzu ya za a yi? Sai Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Sai muka yi ma mahaifiyar Annabi Musa wahayi da ta shayar da shi. Fa idza khifta alayhi fa alqihi fil yam. Idan kin ji tsoro, saboda fir'auna mulkin da yayi ba irin mulkin da ake yi irin na yau ba ne. Shi mulki yayi wanda wallahi ko daki ka shiga babu kowa a ciki ka kulle, in aka ce ka zage shi ba za ka iya zagen shi ba, saboda ya zama wato ainihin wani irin shedani. Sai sa ma Allah da ya ba da labari ce wa fir'auna dhul autad. Alwatad wato wani irin mulki ne wanda ba wani wanda yake da hamayya. Da zai zo ya kulle ƙofofin masallacin nan gaba ɗaya yanka mu dukan mu, banda ni da nake magana, ba wani wanda zai yi zanga zanga. Ko zan yanku? Na? Dai na zan yanku. Mu fahimta ai. Da zai kulle masallacin nan yanka duka wanda suke cikin masallacin nan, gobe idan Allah ya kai mu gari ya waye, ko mutum ɗaya bai sai ya fito ya ce zai yi zanga-zangar lumana ba. Shine wa fir'auna dhil autad. Mu fahimta ai. To shine sai Allah saboda ya san irin wannan tsoron da suke ji na fir'auna, sai Allah ce fa in khifta alaihi, in kin ji tsoro, fa alqihi fil yammi, ki je ki sa shi a cikin ruwa ki jefa shi, wala takhafi wala tahzani, kakki ji tsoro kakki bakin ciki. Sai Allah ya mata albishir ya ce inna radduhu ilayki wa ja'ilu minal mursalin. Mu mun miki alƙawarin za mu dawo miki da ɗanki kuma za mu sa cikin annabawa. Magana ta kare ko ba ta kare ba? Da ta haife shi kuma sai ta ji tsoron, amma tunda mai imani ce ita ta yarda da magana Allah, sai ta jefa shi cikin ruwa. To shikenan da ta jefa shi ruwa, faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Sai suka tsince shi dan ƙarshen al'amari ya zama musu abin da suke jin wannan tsoron kuma ya zama musu abokin faɗa.
Matar Fir'auna ta ce a bar mana shi, idan aka bar mana shi zai dinga ɗebe mana kewa, zai dinga kaza, zai dinga kaza. Muhallin shahid akan abin da muke magana, wa asbaha fu'adu ummi Musa farigha. Lokacin da ta je ta sa shi a ruwan, labari ya zo mata cewa an tsinta ɗa a akwati a gidan Fir'auna. Zuciyar ta ya zama babu komai a ciki. Malamai suka ce ba komai a ciki sai tunanin ɗanta. Kuma wannan shine zuciyar uwa, babu komai a ciki sai tunanin ɗanta. Rai ce ta yi yammaci cikin baƙin ciki, ta kwana cikin baƙin ciki, idan gari ya waye fuska ta isa ta ɓoye. Shine Allah ya ce in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Sai ra kiris a gane cewa akwai wani abu tsakaninta da wannan yaron, saboda babu komai a cikin zuciyarta sai tunanin yaron. Mun fahimta ai. Shi kuma Allah yana so ya nuna ikon shi ne. To sai Allah madaukakin sarki sai ya tarabbudin zuciyanta ta samu dakewa. Almahadi shahid a cikin wannan maganar shine malamai suka ce zuciyar uwa babu komai a ciki sai tunanin ɗanta. Duk wani abu da yake damunka da duk wani abu da yake zuwa yana dawowa a cikin kwakwalwarka, zaka samu cewa ita zuciyar uwa ita kawai ko da yaushe ɗanta, ɗanta, ɗanta. Ta fa fifita ɗanta akan mijin da take aure, sai dai ku yi haƙuri. Zaka samu cewa ta fifita ɗanta ma akan iyayen da suka haife ta. Zaka ga cewa ta fifita ɗanta akan kowa, in dai ɗanta ya samu, in dai ita ko da ita bata samu ba babu matsala. Amma da kowa zai samu ɗanta bai samu ba, to zaka samu cewa tana cikin damuwa. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa mana akan zuciyar uwa. Haka kuma Allah madaukakin sarki ya yi magana akan shi kuma wato ainihin idan mahaifi. Allah ya ce wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kadhim. Me ya faru? Annabi Yusuf shine su ne wato ainihin dangi na ƙarshe, ko kuma in ce ƴaƴa na ƙarshe da aka haifa a cikin gidansu. Sauran duka ƴaƴan baban shi yayin shi ne, sai ƙani guda ɗaya da yake da shi. To saboda wannan ƙuruciyar da suke da shi, sai ya zama baban ya nuna soyayya akan wato ainihin Annabi Yusuf. Sai wa'innan ƴan uwan sai suke cewa wato ainihin ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. Babanmu wato ainihin ya shiga wani irin rudu mai nisa, ya za ya nuna soyayya mu da muke manya, ya nuna ya fi son wannan ƙaramin. Shi da sai shaidan ya buga musu ganga, suka ce uqtulu yusufa aw itrahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qaumin salihin. Kuma abin da ya faru kenan, suka je suka samu baban, malaka la ta'amanna ala yusufa wa inna lahu lanasihun, arsilu ma'ana gadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafizun, inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu dhi'b. Baba yana musu kashedi, kada ba ku ce za ku tafi da shi daji, ku zo ku ce mun kura ta cinye shi. Suka ce duk yawan mu duk ƙarfin mu kura ta cinye shi, ada ku ba mu da amfani. Baban sai ya aminta da su, ya ba su, suka je. Da suka je suka samu baban, da suka je da shi daji, suka shirya abin da suka shirya, suka wato ainihin jefa shi a rami. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib qala bal sawwala lakum anfusukum amra fa sabrun jamil. Sai kawai suka zo ma babansu da bakin labari, suka ce kura ta cinye shi, suka kawo riga mai jini, suka ce wannan wato ko ma gaskiya muka faɗa ba yarda za ka yi da mu ba. To shikenan baban sun da mai imani ne sai ya mai lamarin shi zuwa ga Allah. To amma saboda wato ainihin takaici da bakin ciki da damuwa ta irin soyayya da ke tsakanin mahaifi da ɗa, sai ya zama baban bai ƙara samun sukuni ba. Allah madaukakin sarki ya ba da labari a cikin Alƙur'ani abin da ya faru ya faru har Annabi Yusuf ya kai ga inda Allah ya kaddara zai kai. Ɗan uwan shi kuma suka zo suka same shi, ya kuma kafa musu sharaɗin dawowarsu na biyu su dawo da wannan ɗan ƙaramin ɗan uwan nasu da suka ba da labari. Da suka zo wajen baban sai suka ce mishi, to mun je mun samu wani sarki, amma ga sharaɗin da ya ba mu cewa mu dawo. Yace hal amanukum alaihi kama amintukum ala akhihi min qabl fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. In ƙara aminta da ku, ku tafi da shi, shi ma abin da ya samu ɗan uwan shi ya samu. To sai mai da lamarin shi zuwa ga Allah, tunda mutum ne mai tauhidi. Suka wato ainihin yi mishi, suka yi mishi wato duk wani daɗin baki da ɗa yake yi ma uba. Malamai suka ce babu wanda a duniya yake iya tankwara zuciyar ɗan adam daga mataki na kaza ya dawo mataki kaza kamar ɗa. Kaza da mutane suna tura mutane su je su samu iyayensu, wai ka je ka samu babana ka ce mishi kaza. Idan mutum kaga ya zo ya faɗa maka wannan maganar, wallahi babu kyakkyawan alaƙa tsakanin shi da mahaifin shi, ko ya kuri da wannan maganar. Saboda zaka samu mutum ya hau kujerar naƙi ya ce a'a, kuma duk duniya su ya ce a'a, amma wallahi da ɗan shi zai zo ya zubar mishi da hawaye ya haƙuri, sai zuciyar shi ta kare.
Sai kuma kaga ya yadda, sai kaga ya aminta. Amma wannan yana faruwa ne da akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninka da mahaifinka. Babu abin da yake karya zuciyar mahaifi kamar wato ainihin magana da 'ya'yan shi. Kowa zai iya mishi magiya ya bore ya ce a'a, amma idan ɗan shi zai ce mishi kaza, saboda wannan soyayyar da wannan hananan da wannan lutufin, sai kaga ya sarere ya haƙura. Kuma abin da ya faru kenan da Annabi Yaqub. Gashi wancan fa sun je sun halaka shi, sai gashi sun zo sun ce ƙara ba su wani a tafiya da shi mai hatsari. Sai ya ce to shikenan, ya haƙura ya ba su, yanzu sun riga sun yi nasara kenan. Sai ya ce to amma fa hatta tutuni mawthiqan min Allah la ta'tunani bi illa yuhata bikum, sai kun yi mun alƙawarin za ku dawo da shi. Falamma atawu mawthiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakil. Da suka je abin da ya faru ya faru, shi ma sai suka dawo ma baban da bakin labari. Inna banaka saraka wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Was'al alqaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Sai ce bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil asa Allahu an ya'tani bihim jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala yusufa. Ya juya daga barinsu, ya shiga takaicin rashin Yusufa, sannan ya shiga takaicin rashin ɗan uwan Yusuf ɗin. Allah ya ce wa biyabbat aynahu min al-huzni fa huwa kadhib. Idanuwan shi sai da suka koma farare saboda tsabagin takaici. Idan ido ya koma fari an zama mai kenan? Na'am, mutum idan shi yayi faritar zai zama yana gani kenan? Wai fa yayi faritar ne saboda tsabagin soyayya da ke tsakanin mahaifi da wato ainihin ɗan shi. Ka kalli wani irin kallo da mahaifinka yake maka idan ya ganka, wani irin kallo na murna, na jin daɗi da hanana, musamman idan ka zama abin alfahari, abin nunawa a cikin jama'a. Irin wannan kallon duk duniya babu wanda yake maka shi sai mahaifinka. Ranar da ka kai mahaifinka makabarta ka birne shi, ka kai mutum ɗaya kaɗai wanda shi kaɗai ne a duniya ke fatan ka samu duk wani abu ya ka wuce shi, kai mishi nisa. Duk kowa a duniya zai iya yin gasa da kai, amma ban da shi. Mahaifi ne duk abin da yake da shi ya haƙura ya bar maka tun da kai ɗan shi. Saboda Allah wannan bai cancanci ka kyautata mishi ba? Wannan bai cancanci lokacin da ka girma ka taso da ƙarfinka ya ga wato ainihin hanana da nu'ufi da soyayya a tsakaninka da shi ba? Shi fa ya haƙura ya bar maka. Wannan shine wato ainihin wato dalilin da Allah ya sa ya mana kashedi, ya ce fala taqul lahumu uffin. Ita ce mafi mafi sauƙin kalma da ɗan adam zai iya furtawa. Allah ce to kakka faɗa ma iyayenka da su da sunan jayayya. Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wannan shine wato ainihin abin da Allah madaukakin sarki yake so mu fahimta dangane da abin da ya shafi iyaye. Duk wanda ya iyayen shi biyayya, Allah ya taso da kai har ka kawo ƙarfinka ka zama ɗan adam, sai ya zama kayi musu biyayya har a cikin zuciyarsu suka ji cewa kai wani ɗan kirki ne, wani ɗa ne ya haifu. Sun faɗa haka ne ba don soyayyar da ke tsakanin uwa da uba ba, sai don a kyautata musu da kake yi. Ka san yanzu a cikin yayanka akwai wanda ka tuno da shi da irin abubuwan da yake maka, kai da kanka sai ka ji wani natsuwa a cikin ranka da kwanciyar hankali. To wallahi in kai wa mahaifanka haka suka samu natsuwa. Bari ku ji hadisi daga manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Abdullahi ibn al-Amr, manzo Allah ce ridallahu fi ridal walid wa sakhdallahu fi sakhdal walid. Yarda Allah madaukakin sarki tana cikin yarda iyaye ne, sannan fushin Allah madaukakin sarki tana cikin fushin iyaye ne. Daga ranar da mahaifiyarka ta ce ka ai wani gaba ɗaya da kake ganin shi baya ji, ko kuma wani kaza ne ta koka, to Allah ya fushi da kai. Ka je kai ta sallah kai ta azumi, amma Allah ya fushi da kai. Daga lokacin da mahaifiyarka ta ce cewa wani ɗan kirki ne, mutumin arziki ne, wallahi tallahi Allah ya da kai. To amma sai dai abin da ya sa kuka yi shiru ba ku ce komai ba shine ba mu fahimci me ake ce mai yarda Allah ba. Yarda Allah ba, idan ana magana yarda Allah, shi wani mataki ne na gaba da aljanna. Ba wai magana ya aljanna yanzu ake yi ba, ko magana cikawa da imani, ko magana shiga kabari lami lafiya, ko magana tsallake siradi. Duk an tsallake wayannan, aljanna ma an wuce ta an tafi gaba. Shine abin da ake ce mai yarda Allah. Idan kana so ka gane haka, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wato a cikin hadisin Ata ibn Yasar wanda ya karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inna Allah azza wa jalla yaqulu li ahli al-janna, Allah mabuwayi da ɗaukaka zai ce ma 'yan aljanna, ya ahlal janna, ya ku 'yan aljanna, Allah ya sa mu ne, Fa yaquluna labbaika ya rabbana wa sa'adaik. Sai yan aljanna gaba ɗayansu su ansa da murya ɗaya, ansawarka ya Ubangijinmu. Sai Allah ya ce wal khairu kullu wal khairu fi yadayk. Fa yaqul hal raditum? Sai Allah madauki sarki sai ya tambayan aljanna, wato shin kun gamsu? Me akwai wani abu da kuke nema? Mu fahimta ai. To idan kana so ka gane an san tambayar nan tana da girma, sai ka je ka karanta abin da malamai suka faɗa akan wasful janna. Yaya aljanna take? Menene a cikin aljanna? Me ke faruwa a cikin aljanna? Kai da kanka zaka ji cewa kai wallahi yanzu da za mu yi karatu akan aljanna na minti 5, kai da kanka sai ka je ka koshi. Kai da kanka zaka gane cewa kai lalle aljanna ba wasa ba ne. Ita ba kanta aljannan fa da Allah ya ce ta yi magana, da ta yi girgiza ta yi girgiza, kai abin da ta ce qad aflaha almu'minuna, lalle fa masu imani sun more. Saboda aljanna Allah ka kai mu aljanna. Amma aljanna malam ana faɗa maka abubuwan da suke cikin aljanna sai ka ji kawai kamar ka rufe ido ka ganka aljanna. Mu fahimta ai. To su da kansu za su ce idan Allah ya tambaye su shin kun koshi, fa yaquluna wa ma lana la nudhiya rabb. To me ko ya rage mana da ba za mu gamsu ba ya Ubangijinmu? Wa qad adaitana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, ka ba mu abin da baka taba ba wani daga cikin halittunka ba. Fa yaqul ala a'tikum afdalu min dhalik, ashe ba zan ba ku abin da ya wuce aljanna ba, ba zan ba ku abin da yake gaba da aljanna ba. Fa yaquluna ya rabb wa ayyu shay'in afdalu min dhalik. Ɗan aljanna za su tambaya suna masu cike da mamaki, ai aljanna babu gaba da aljanna, wani abu za a ba mu da yake ciki? Fa yaqul, sai Allah mai ringi sari sai ya ce, Allah ka sa muna cikin wanda za a wannan firar da su. Allah zai ce uhilla alaikum ridwani fala asqatu alaikum ba'dahu abada. Daga yau na yarda da ku, ba zan ƙara yin fushi da ku ba har abada. Malamai suka ce wannan maganar da Allah zai faɗa mai aljanna